Malam bai da mantuwa. San duk wani abin da ka sani, in har malam ya taɓa sanin shi, lallai bai mantuwa akan shi. Yana riƙe da shi, ba zai manta, baya mantuwa. To, halin da malam yake a cikin yanzu, yana cikin halin rashin lafiya, amma alhamdulillah za mu iya kwatantawa mu ci a yadda muka ga, ko kuma in ce aka ɗauke shi, ba za a taɓa tsammanin malam zai rayu ba. Domin har ba zan iya mantawa da lokacin da ake barin wuta a gidan nan. Ya Binta tana faɗa min cewa Maimuna, an sa wuta a gidan. Maimuna, gashi nan sun zo, gashi nan suna fasa gidan, gashi nan sun sa wuta. Sai na ɗauki waya na kira malam. Malam ya amsa, ya ce mun, ya amsa mun "Salamu alaikum," amma ina jin shi yana karatu ne da addu'o'i a lokacin. Na sake kira zuwa can, in tsammanin ko ya gama karatun, sai in sake jin ya sake ce mun "Salamu alaikum," sai ya ci gaba da karatun da yake yi. Har zuwa can malama ta shigo ɗakin da yake, ta ɗauki wayan. Sannan sai ta min bayanin cewa malam yana cikin addu'a ne. Sai na ce masta, kuna ina? Sai ta ce mu muna hannun Allah. To daga nan shikenan, ban sake sanin kuma wani abu daga gare su ba, har sai lokacin da na san cewa an ce ai an tafi da su malam, wanda ba tabbacin ma yana raye ko baya raye. Inda muke ganin Nusaiba ta fito ta yi magana, ga hoton malam ɗin, ga halin da yake ciki, an fara sassawa haka a handset haka na gani. To daga nan halin da muke ciki ba dai cikin halin rashin lafiya da damuwa, ba zan iya cewa ga nima inda nake ba. So daga baya dai, da lokacin da muka fara jin labarin cewa yana nan, mana bayanin cewa za mu yi tafiya na farko, za mu je mu ziyarci su malam, bai yiwu ba. Sai muka ɗauka cewa ko sun zo ne da yaudara, saboda sun zo sun ce lallai lallai za su tafi da mu. To inda muka tuntuɓi lauyan su malam, su masu lauyan su malam ɗin suna tsammanin cewa lallai ba gaskiya ba ne idan mun tafi ɗin tare da su. Sai muka nemi ba za mu tafi da su ba. Suka yi suka yi su tafi da ni, na ce ba zan je ba. Suka ce a ƙarshe a ba su koda wani yaro ne daga gidan Malam Abdulkadir. Muka ce lallai ba zai yi a ba su ba. To bayan nan sai muka samu tabbacin cewa lallai malam ya san da zuwa mu, kuma har ya sa rai da zuwan na za mu je.